ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم، إنما تجزون ما كنتم تعملون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمته وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Attanin, wadda yau muna 20 ga watan Ramadan, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda shi ya yi daidai da 9 ko?
9.
9 ga watan 3, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2026. Mun sake haɗuwa da 'yan uwa a wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Ahli Sunna na biyu a wannan gari na Illela, a nan bakin kasuwa, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci, kuma a cikin wannan wata mai albarka. Allah maɗaukakin sarki ka sanya mu wannan karatu namu albarka. Allah ka ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da yin bayanin abin da yake daidai. A karatunmu na shekaran jiya, Asabar kenan ko? Mun tsaya daidai aya ta 56, kuma mun karanta wannan aya, sai dai kuma muka ce akwai sharhi da ya kamata a yi ma wannan aya. Da haka kuma a wannan lokaci muka ga lokaci ba zai isa ba a yi sharhin wannan aya. Shine faɗin Allah ta'ala, idh qala Allah ya Isa inni mutawaffika.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا.
Na'am.
وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة.
Na'am.
ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Allah ce, idh qala Allah, ka ambata musu ya kai Annabi Muhammad, yayin da Allah ya ce, ya Isa, ya kai Isa, inni mutawaffika, ni zan karɓe ka, wa rafi'uka ilayya, kuma zan ɗaga ka zuwa gare ni. An gane ko? Wa mutahhiruka min alladhina kafaru, kuma zan tsalkake ka daga kafirai waɗanda suka kafirce maka. Wa ja'ilul ladina taba'uka, za mu sanya waɗannan da suka bi ka suka yi imani da kai, fawqa alladhina kafaru, su zama su ne saman waɗanda suka kafirce maka. Kuma wannan darajar da Allah zai ba su ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin kiyama. Thumma ilayya marji'ukum, sannan zuwa gare ni ne in ji Allah makomaku take. Fa ahkumu bainakum, zan yi hukunci tsakaninku, fi ma kuntum fi takhtalifun, cikin abin da kuka kasance kuna saɓani a cikin sa.
To sai malamai suka ce kalma inni mutawaffika kalma ce da take ɗaukar ma'ana ko ma'anoni da yawa. Ma'ana ta farko tana ɗaukar kwana, akwai kashewa amma na kwana, an gane ko? Akwai ma'ana ta karɓa, ƙabdu shine za a karɓe ka, an gane ko? Shi ne sa a nan sai malam ce ƙala Qatada, wani magabaci daga cikin magabata suka ce abin da ake nuhi nan hadha min al-muqaddimi wal mu'akhir. A cikin wannan aya akwai abin da ake cewa al-muqaddim, abin da ya kamata ya zo farko sannan mai bi masa. Nan da aka ce inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, sai ya ce ana kaddara cewa inni rafi'uka ilayya, ni zan ɗaga ka zuwa gare ni. Kenan farkon abin da Allah bai yi shine ya ɗaga Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Shi ne sa a lokacin da aka yi yunkurin aka kashe shi, sai Allah ya ɗaga shi. An gane ko? Ilayya wa mutawaffika, sannan sai in kashe ka. Nan sai suka ce kenan Allah ya ɗaga Annabi Isa alaihi salatu wassalam kuma ya aje shi yana nan raye bai mutu ba, zai sake dawowa duniya ya sake jaddada addini ya kare gumaka, sannan a wannan lokaci sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Shine ma'anar rafi'uka ilayya wa mutawaffika, zan ɗaga ka sannan kuma sai in karɓi rayuwarka. Wa qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas, wannan sahabi ya ruwaito magana daga Abdullahi dan Abbas tarjuman al-Qur'an, ya ce inni mutawaffika yana nufin inni mumituka, zan kashe ka. Ina muka ɗauki wannan fasara ta Abdullahi dan Abbas, sai ya zamanto sai da Allah ya kashe Annabi Isa sannan ya ɗaga shi. To amma kuma wace irin kashewa, wace irin mutuwa? To nan da sai malamai suka yi saɓani, suka ce ana nufin mutuwa ta kwana ba ta ainihin waccan ta gaba ɗaya ba. Don haka ɗaya daga cikin magabata kamar irin su Muhammad bin Ishaqa ya ce abin da ake nufi tawaffahu Allahu salasa sa'atin, Allah ya karɓi rayuwar Annabi Isa tsawon awoyi guda 3 minan nahari na yini, hina rafa'ahu Allahu ilaihi, sannan sai Allah ya ɗaga zuwa gare shi. Su ko abin da Nasara ke cewa Allah ya karɓi rayuwar Annabi Isa tsawon sa'o'i guda 7, sannan sai Allah ya sake raya shi, sannan sai ya ɗaga shi. To malamai kamar da muka ce sun yi maganganu akan kalmar a mutawaffika. Shin mutuwa ce waccan ta Allah ya kashe Annabi Isa irin mutuwar da muke yi, ko a'a irin mutuwa ce ta kwana? Domin kalmar tawaffa tana ɗaukar ma'anar kwana, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa cewa huwa alladhi yatawaffakum bil layli wa huwa alladhi yatawaffakum bil layli, Allah ya ce shine wanda yake karɓar rayukanku a cikin dare, wa ya'lamu ma jarahatum bin nahar, kuma ya san abin da yake gudana da yini a cikin yini. Kun ga nan Allah yana mana akan tawaffakum, ana nihin kashe ku irin mutuwa ta kwana. Allah shi yake karɓar rayuwarku a lokacin da kuka kwanta cikin dare. Kuma a wani wuri sai Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusu, Allahu ya tawaffal anfusu, Allah shine yake karɓar rayuka hina mautiha, a lokacin mutuwa. Sai suka ce nan hina mautiha ana nufin hina naumiha, a lokacin da ta yi kwana. Kun ga nan Allah ya karɓi rayuwarka a lokacin da ka yi kwana, kuma sai ya amfani da kalmar tawaffa, ya tawaffal anfusa, shi yake kashe rayuwa. Nan sai aka ce ba mutuwa irin ta har abada ba, a'a mutuwa dai irin wadda ba ke ce ma kwana kanan mutuwa ko? Ehe. والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Na aka ce Allah ya ambaci kwana a matsayin mutuwa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Ya kasance yana cewa idza qama minan naumi, in ya tashi daga kwana, ga abin da Annabi ke cewa, yana cewa: "Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana." Godiya ta tabbatar ma Allah wannan da ya raya mu bayan ya kashe mu. Annabi ya tashi daga kwana sai ya ce godiya ta tabbatar ma Allah wannan da ya raya mu bayan ya kashe mu. Ashe kenan mutuwa, ashe kenan kwana mutuwa ce. To sai suka ce nan inni mutawaffika ana nuhin ni zan ɗibi rayuwarka irin ɗibar da nake ma ɗan adam in zai kwana. Kun ga wannan lokaci kuma sai a mai kasan mai ita. Kenan sai aka ce kafin Allah ya karɓi rayuwar annabi, kafin Allah daga Annabi Isa, sai da ya kashe shi wani lokaci, sannan kuma sai ya raya shi, kuma sai ya daga darajar shi, kuma ya aje can aurensa yana can kuma har sai lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zo ƙarshen lokaci, ƙarshen zamani, sai a maikar da shi duniya. To bayan wannan dawo da zai yi ne, zai yi mutuwa ta dindindin wadda kowa ke. An gane ko? Wani malami ya ce inni mutawaffika yani wafatun naumi, ana nufin watan mutuwa ta kwana. Rafa'ahu Allah fi manamihi, Allah ya daga daraja, ya daga shi zuwa inda yake a cikin kwana, daga wadda Allah ya wa Annabi Isa ke. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana ya ce bai hude, inna Isa lam yamut, Annabi Isa bai mutu ba, wa innahu raji'un ilaikum. Annabi da kansa ya ce Annabi Isa zai dawo wurinku qabla yawmil qiyamati, gabanin tashin kiyama. Wannan kenan sai nuna Annabi Isa zai dawo a yaushe? Kahin tashin kiyama. Kuma wannan ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ta yin wannan bayani a hadisai ingantattu da dama, hadisan Imam al-Bukhari da Muslim, cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai dawo ƙarshen zamani, kamar yadda wani malami yake faɗa a cikin wani littafi nashi, yake cewa faqad waradat adillatun kathira, haƙiƙa dalilai sun tizgo masu yawa, min alkitabi was sunna, daga cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan hadisai da ayoyi tufidu bi anna Isa alaihi salam, duka suna nuna cewa lalle Isa alaihi salam la zala hayyan, bai gushe ba, yana nan raye, wa anna Allah rafa'ahu ilaihi, kuma Allah ya ɗaga shi ne zuwa gare shi, hatta yanzila fi akhir zaman, har ya saukar da shi ko zai sauka ƙarshen zamani. Thumma ya mutu, sannan in ya sauka a wannan lokaci sai ya mutu. An gane ko? Wa yusalla alaihi almuslimuna, kuma sai musulmai su yi mai sallah a wannan lokaci. Qala Allah ta'ala, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko kuma mai bayar labarin sai ya kawo hujja da wannan aya, yake cewa wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا. Sai Allah ya ce بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. Allah ya ce a faɗin Allah ta'ala wa bi kufrihim, saboda kafircin su, su bani Isra'ila, ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wa qawlihim ala Maryam, da kuma maganganun da suke faɗa akan Maryam uwar Isa alaihi salam, buhutanan azima, idan ƙarya da suke yi mai girma na cewa ita ma wani yanki ce na Ubangiji. An gane ko? Wa qawlihim inna qatalna al-masiha, da kuma maganganun da suke cewa mu mun kashe al-masihu Isa ibn Maryam, mun kashe shi. Wannan magana Allah ya ce wa ma qataluhu, Allah ya ƙaryata cewa ba su kashe Isa ba, wa ma salabuhu, ba su tsire shi ba kamar suke cewa sun yi cross ɗin shi, walakin shubbiha lahum, sai dai an yi musu kama ne da Annabi Isa. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi, lalle haƙiƙa wa'annan da suke ko kuma abin nan da suke saɓani a cikin shi, lafi shakkin minhu, Wanda suna cikin kwankwanto game da shi. Allah ya ce ma lahum bihi min ilmi, ba su da ilimi akan abin da suke faɗa, illa ittiba'a dhann, sai kawai bin zato da tsammani. Sai Allah ya ce wa ma qataluhu yaqinan, haƙiƙa tabbace dai ba su kashe Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba. Sai Allah ya ce bar rafa'ahu Allahu ilaihi, abin sani kawai Allah ya daga Annabi Isa ne zuwa ga Allah. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya kasance mai ainihin wata mabuwayi tun mai hikima. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mala ya ce manzon Allah ɗin aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce a hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito cewa la yushukanna an yanzila fikum ibnu Maryam. Kun yi kusa, tun manzon Allah na raye yake ce masa bai kun yi kusa Isa dan Maryam ya sauka a cikin ku. Ku suwa? Ku al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun yi kusa Isa dan Maryam ya sauka a cikin ku. Zai sauka a cikin ku hakaman adalan, yana mai hukunci kuma yana mai adalci. An gane ko? Ya qatulul khinzira, zai kashe oladai. An gane oladai ko? Zai kashe shi, wannan dai dabbar da Allah ya haramta a ci. Wa yada'ul jizyata, kuma zai dora jizya, haraji, ga dukkan wanda bai imani da Allah ba a wannan lokaci. Wa yafidul mala, zai shimfiɗa kuɗi, dukiya. A wannan lokaci za a samu kuɗi, kowa zai samu kuɗi, za a ba kowa kuɗi. Sannan kuma hatta la yaqbaluhu ahadun, har sai an ba mutum kuɗi in ji Annabi ce ba ya so. A lokacin da Annabi Isa bai ba, za a ba al'umma kuɗi har sai an kai ana ba mutum kuɗi ya ce ba ya so. Hatta takuna sajadatu alwahida khairan min ad-dunya, har sai ya kasance mutum ya je yayi sujuda ɗaya, ya yi son a bashi dama ya je shi sujuda guda ta fi duk abin da za a bashi na duniya. Saboda kowa kuɗi sun ishe shi, ba kuɗi a gaban kowa a wannan lokaci. Abin da ke gaban masu imani shine yin ibada. To sai an kai lokacin da mutum yana son ma kawai ya yi son ya yi sujuda ɗaya ga Allah bisa ga a bashi duniya abin da ke cikin duniya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma yaqulu Abu Huraira, sannan a lokacin da ake bayar wannan labari sai Abu Huraira ya ce wa qara'u in shi'tum, ku karanta faɗin Allah ta'ala in kuna so, wa in min ahli alkitabi la yu'minunna bihi qabla mautihi wa yawm alqiyamati yakunu alaihim shahida. Allah ya ce babu wata naki wa in na babu wani daga cikin ahlul kitab a wannan lokaci face sai ya yi imani da Isa qabla mautihi, gabanin mutuwarsa ta biyu wadda zai, tunda wacce an ce mutuwa ce irin ta kwana, an gane ko? To wannan mutuwar zai ta hakika ne, kowa zai imani da shi, kuma a ranar tashi alƙiyama Allah ce zai kasance shine mai shaidu. To ainihin Abu Hurairah ya ce lokacin da aka karanta wannan hadisi sai Abu Hurairah ya ce to karanta wannan aya in kuna so ku gane, ku gane wannan bayani kenan. An gane ko? A wannan lokaci a wata ruwaya ta Abu Dawud cewa wa yahliku Allahu fi zamanihi al-milal kullaha. A wannan lokaci Allah zai halaka dukkanin addini, kowane addini za a halaka shi, za a waye gari babu labarin shi. Yahudanci da Kiristanci da Maguzanci da ainihin a dukkanin addinai gaba ɗaya a wannan lokaci Annabi Isa zai halaka su kullaha illa islam, ba abin da zai wanzu a wannan lokaci sai musulunci kawai. Wa yahlikul masih ad-dajjal, a wannan lokaci ne shi Annabi Isa zai halaka Dajjal, wannan kaskantaccen wanda ya zo ya halakar da al'umma, mutane sun ɓace a wannan lokaci. Ya yi yawo da sandarsa tsawon kwana 40, yana yawo yana buga mutane sanda suna ɓacewa. Da shi ko sai Annabi Isa ya zo ya shiryar da al'umma, ya halaka kowane addini, a ƙarshe kuma sai ya halaka Dajjal. An gane ko? Fa yamkusu fil ardi 40 sana. A wannan lokaci Annabi Isa zai zauna a bayan ƙasa tsawon shekara 40. Thumma yatawaffa, sannan sai Allah ya rayuwarsa, fa yusalli alaihi almuslimuna, sai musulmai su yi mai sallah. Wannan hadisi ne wanda malamai suka tabbatar da ingancin wannan hadisi. Ashe kenan a aqidar mu muna da aqidar cewa Annabi Isa zai dawo ƙarshen duniya. Kuma muna da aqidar cewa Annabi Isa ba a kashe shi ba.
Ba a tsire shi ba. Idan ma har ya mutu, to irin mutuwa ce ta kwana wadda Allah ya karɓi rayuwarsa ɗaya sa'o'i, kuma daga baya Allah ya sake dawo da rayuwarsa, sannan kuma sai ya ɗaga ta zuwa gare shi, ya aje shi can, yana can, kuma a ƙarshe zai dawo ƙarshen zamani, zai yi wannan aiki, ya kakkare gumaka, ya kakkashe ainihin ƙwarade, ya kashe ainihin Masihu Dajjal, sannan kuma ya tsaya tsawon shekara 40 yana da'awa, yana kira zuwa ga addinin Musulunci, kuma ƙarƙashin addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A lokacin babu wani addini wanda zai wanzuwa na Yahudanci ko Nasara ko wani kowane addini, za a waye gari babu shi, addinin Musulunci ne kawai ke faɗa shi. Sannan daga baya sai ya koma wurin Ubangiji subhanahu wataala, kuma musulmi ne za su yi mai sallah irin sallar da manzon Allah ya karantar a yi. An gane ko? Wannan shine aqidar mu. Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mana. Sai Allah ya ce wa mutahhiruka min alladhina kafaru, za mu tsarkake ka daga waɗannan da suka kafirce maka. Ina ma'anar tsarkakewa a nan? Sai malam ce ai bi raf'i ilayka ila samai, za mu tsarkake ka ta hanyar ɗaga ka zuwa sama. Ma'anar kenan tsarkakewa, za mu kare ka daga makircinsu da ƙulle-ƙullensu da barabanarsu da yunƙurin da suke na cewa sai sun kashe ka. To za mu tsarkake ka daga wannan sharrin nasu ta hanyar ɗaga ka zuwa gare mu. Wa ja'ilul ladina taba'uka, za mu sanya waɗanda suka bi ka su zamo su adda daraja da kima, waɗanda suka yi iman da kai kenan a wancan lokacin da ya kiraye, mu sanya su ne adda kima da daraja fawqal ladina kafaru, sama wanda suka kafirce maka, ila yawmil qiyama, kuma har zuwa ranar tashin alqiyama. Sai ma da ya ce wa haka za waqa'a, kuma wannan haka al'amarin ya abu. Allah ya daga darajar waɗanda suka yi imani da Annabi Isa a lokacinsa, a lokacin da ya kaskanta waɗanda suka kafirce masa. Fa innal masiha alaihi salam, lalle Isa a kiran aminci Allah su tabbata a gare shi, lamma rafa'ahu Allah ila sama'i, lokacin da Allah ya daga shi zuwa sama, tafarraqat ashabuhu shi'an ba'dahu. Mana ya ce sai dukkanin mutanensa, sahabbansa, suka rarraba, suka zama ƙungiya ƙungiya, suka zama watan ainihin jama'a jama'a. Minhum man amana bima ba'asahu Allah bihi, daga cikin su akwai da suka yi imani da abin da Allah ya aiko Annabi Isa da shi. Sun yi imani da cewa ala annahu Abdullahi, sun yi da cewa su lalle Annabi Isa bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzansa ne, wabnuhu wabnu ummatahu, kuma sun yi imani cewa lalle dan innarsa ne, ba Allah ne ba kuma ba dan Allah ne ba. Akwai daga cikin su wanda suka riƙi Isa da wannan matsayin, su ne masu imani kenan. Wa minhum man gala fihi, akwai daga cikin wanda suka yi shishigi, suka wuce gona da iri, faja'alahu ibnullah, suka ce dan Allah ne. An gane ko? Wa akharuna, wa suka ce a'a, huwa Allah, shine ma Allah da kansa. Wa akharuna, wa suka ce a'a, qalu huwa thalithu thalatha, suka ce Annabi Isa ne ɗayan uku ne. An gane ko? Shi Allah ne, Allah Allah ne, sannan kuma innasa Allah ce. Summa nabba'a lahum malikun, sannan daga nan sai Allah ya tayar da wani sarki min maluki ya Yunan, daga cikin sarakunan Yunan, yuqalu lahu Qastantani, ana kiran shi Qastantani, wani sarki ne kenan. Fa dakhala fi dinin nasraniyya, ya shiga cikin addinin Kiristanci. An gane ko? Wasu suka ce ya shiga wannan addini ne da dubarar dan ya bata wannan addini, li yufsidahu, dan ya bata wannan addini. Fa innahu kana failasun, domin shi mutum ne wanda an da ilimin falsafanci, ya kware wajen ilimi na ainihin falsafanci kenan. To sai ya shiga wannan addini. Wakila wasu suka ce a'a, ya shiga jahalan minhu, saboda ya jahilci addinin, ya ɗauka addinin ƙwarai ne. An gane ko? Illa annahu baddala lahum dinal masih, sai dai shi wannan sai aka yi amfani da shi ya canza addinin watan Kiristanci, addinin Masihu, wa harrafahu, ya canza addinin nasu, wa zada fihi wa naqasa, ya ƙara wani abu a cikin littafin su kuma ya rage wani abu. Da haka da shi aka yi amfani sai aka ɓata wannan addini na ainihin watan Kiristanci, aka canza littafin da Annabi Isa ya bari, aka canza addinin, haƙiƙanin addinin Annabi Isa alaihi salatu wasalam. To wannan shine alƙawarin da Allah ya yi na zai tsare waɗanda suka yi imani da Annabi Isa, kamar yadda ya kare su ne mataki na farko waɗanda suka amince cewa Annabi Isa wato bawan Allah ne ko manzon Allah ne, kuma sun yi imani da abin da Allah ya aiko mishi tun gabanin a canza wannan addini. Amma daga shigar wannan mutum cikin addini, Shikenan kuma sai addinin Kiristanci ya canza, aka canza littafin. Don haka Allah ya ba mu labari: afatatma'una an yu'minu lakum?
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما
An canza addinin Kiristanci domin Allah ya ce: afatatma'una an wa qad kana fariqun minhum, alhali wata tawaga daga cikin su ta kasance yasma'una kalam Allah, suna sauraron maganar Allah, an sauka musu da Attaura, an sauka musu da Injila, summa yuharrifunahu, sannan su canza wannan saƙon na Allah. Nan sai malamai suka ce to tun da Allah ya ce summa yuharrifunahu, kamar Allah yana shelanta mana cewa kenan sun canza abin da ke cikin addinin su, don haka ba za su yi imani da ku ba. Amma inda suna akan addinin su na gaskiya ba a canza shi ba, to suna iya imani da ku, domin a cikin addinin su akwai abin da ke tabbatar da imani da annabin ku. Amma saboda sun canza addinin nasu ta hanyar shigowar ire-iren waɗannan mutanen da suka canza littafansu, suka yi gine-gine, suka yi bayanai, suka canza addinin Kiristanci da Yahudanci. Musamman wannan mutum ya taka rawa ƙwarai wajen rusa addinin Kiristanci, wajen ƙirƙiro abubuwan da babu a sanya musu, da kuma goge abin da akwai a cikin littafansu. Ya yi rubuce-rubuce, ya yi ainihin gine-gine a wannan a coci na kira zuwa ga ainihin tabbatar da Isa Allah ne ko ɗan Allah ne da sauran ire-irensu. Haka nan ana nan har lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam. Falamma ba'asa Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam, sai zamanto lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad, fa kana man amana bihi yu'minu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi ala alwajhi alhaqq. Sai ya zamanto duk wanda imani da shi Annabi Muhammad, to zai yi imani da Annabi Muhammad, ya yi imani da Allah, ya yi imani da ainihin a littafansa, ya yi imani da mala'ikunsa, kuma ya yi imani da dukkanin manzanni gaba ɗaya, ko da ko ya rayu lokacin Annabi Isa. An gane ko? Zai yi imani da su alal wajhil haqq, akan huska ta gaskiya. Kanu hum atba'a kulli nabiy. A lokacin da manzo Allah ya bayyana, ya tarar da wato ainihin mabiya annabawa daban-daban. Akwai mabiya Annabi Isa, akwai mabiya Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ala wajhil ardi, a wannan lokacin da ya bayyana, don akwai Yahudawa, su Yahudawa suna biya Annabi Musa ne. Akwai Kiristoci, su kuma suna biya Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To sai gaba ɗaya Allah ya kira ya zuwa ga imani da Annabi Muhammad. Id qad saddaqu rasula, domin sun gaskanta manzon Allah, annabi ummi, wanda yake annabi ummi, khatimur rusuli, cikamakon annabawa, wa sayyidu waladi Adam, wanda yake kuma shine shugaban dukkanin wani Adam wanda Allah ya halitta a doron duniya. Alladhi da'ahum ila tasdiqi, wanda shi annabi ya kira su zuwa ga gasganta ainihin dukkanin annabawa da littafai gaba ɗaya, bi jami'il haqqi, ga dukkanin gaskiya baki ɗaya. Fakanu aula bi kulli nabiyyin, don haka sai zamanto shi annabi shine mafi cancanta ga kowane annabi, min ummatihi, daga cikin al'ummarsa, alladhina yaz'umuna annahum ala millatihi, wanda suke kirarin cewa lalle suna akan addinin sa, wa tariqatihi, da kuma hanyar sa, ma'a ma qad harrafu wa badalu, tare da abin da suka canza suka ainihin watan a hurhura. Su mutanen Annabi sake. Don haka sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko annabi, kuma ya ce ai imani da shi. Masu imani sun yi imani da shi. Sai Allah ya ce: wa amman ladina amanu wa amilu salihati, amma wanda suka yi imani da Allah suka yi aiki na ƙwarai, fa yuwaffihim ujurahum, Allah zai cika musu ladaddakin su, fi dunya wal akhirah, a nan duniya da kuma lahira. Ma'ana wanda suka yi imani da Allah, imani da Allah a wannan lokaci, suka yi imani da abin da aka saukan ma Annabi Muhammad, duk da suna Yahudawa ko kuma suna Kiristoci, domin akwai wanda suka yi imani da Annabi Muhammad a cikin Yahudawa, akwai wanda suka yi imani da Annabi Muhammad a cikin Nasara. To wanda suka yi imani da Allah suka yi aiki na ƙwarai, to fa yuwaffihim ujurahum, Allah zai cika musu sakamakon su, ladaddakin su, fi duniya, a nan duniya, wal akhirah, kuma lahira ma Allah zai biya su. Fi duniya, a nan duniya, bin nasri, Allah zai cika musu sakamakon aikin su ta hanyar ba su nasara a cikin dukkanin abin da sun ka tunkara.
Wa zafari, da kuma ainihin bada waton agaji akan su, ma'ana ya bada rinjayi kenan. Wa fil akhirati, kuma a lahira, bil janayatil aliya, Allah zai ba su ainihin waton masaukin ne madawaka. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, Allah ba ya son azzalimai. Kenan duk wanda ya karkace, ya ki imani da Annabi Muhammad, ya ki imani da abin da Allah ya so kan Annabi Muhammad, ya zama cikin azzalumai, kuma Allah ba ya son azzalumai. Allah ya kare. Sai Allah ya ce zalika natluhu.
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Na'am.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم.
Na'am.
خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Allah ce zalika, wancan labarin da muke baka ya kai Annabi Muhammad, Natluhu alayka, muna karanta maka wannan labarai ne, min al-ayati, na daga cikin ayoyi daki daki da muka karanta maka, wa dhikril hakim, kuma muna karanta maka ayoyi ne na daga zikiri alhakim wanda yake cike da hikima.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malamai suka ce natluhu alayka min al-ayat, muna karanta maka labarai, kuma labaran na daga cikin ayoyi na Alqur'ani. Wa dhikril hakim, suka ce shi ma ana nufin Alqur'ani. Shine sai malai ce hada alladhi qasasnahu, wancan abin da muka labarta shi, alaika, gare ka ya kai Muhammad, Fi amri Isa, na daga cikin al'amarin Isa, yadda aka samar da shi, mabda'ahu, mabda'a miladahu, wato yadda aka fara samar da haihuwarsa, wa kaifiyatu amrihi, da kuma yadda al'amarinsa ya kasance, da yadda aka samu cikinsa, da yadda ya do duniya, da yadda aka yi da shi tsakanin mahaifiyarsa da al'umma da ta tunkara, duk Allah ya ba mu labari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ba ka ba? To wannan labari da Allah ya baka ya kai Annabi Muhammad, huwa mimma qalahu Allah ta'ala, yana daga cikin abin da Allah ya ambata, shine min al-ayat, yana daga cikin ayoyin da Allah ya saukan maka. Shine mimma qalahu Allah ta'ala, yana daga cikin zancen Ubangiji. Wa auhahu ilaika, sai Allah yayi wahayinsa zuwa gare ka. An gane ko? Wannan ya nuna Annabi baya nan lokacin da abin ya faru, amma sai Allah ya yi wahayinsa a cikin Alƙur'ani, ya bashi labari. Wa nazzalahu alayka, kuma ya saukar da wannan labarin zuwa gare ka, min al-lawhil mahfuz, daga littafin Allah ko Allahn Allah, lawhil mahfuz, wato can inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kididdige komai, ilimin komai na cikin sa. Alƙur'anin ma daga can yake, kuma duk abin da zai kasance tun daga farkon duniyar nan da ƙarshen duniyar nan, ilimin sa na can cikin wannan lawhil mahfuz. Gaba ɗaya wannan littafin ya tattara ilimin Allah da abin da ke ciki duka na abin da zai faru wannan duniyar da ƙarshen ta gaba ɗaya. To Allah ya ce muna baka wannan labari ne wa zikril hakim, na daga zikiri alhakim mai cike da hikima. Sai suka ce azzikril hakim ana nufin lawhil mahfuz. Shine ma da ya ce min lawhil mahfuz, fala miryata fihi wala shakka, babu kwankwanto, babu shakku a ciki. Kama qala ta'ala fi surati Maryam, kamar yadda Allah ya faɗi irin wannan magana a cikin suratu Maryam. Allah ce zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq.
ذلك عيسى بن مريم.
Na'am.
قول الحق الذي فيه يمترون.
Na'am.
ما كان لله أن يتخذ من ولد.
Na'am.
سبحانه.
Na'am.
إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Nan Allah ce zalika natluhu alayka min al-ayati wa dhikri al-hakim. Nan kuma sai Allah ce zalika Isa ibn Maryam. Wannan hu abin da muke baku labari a baya, tun daga labarin wadhkur fil kitabi Maryam har zuwa wannan wurin, Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam, wannan shine labarin Isa dan Maryam, yadda aka samar da shi, yadda ya zo duniya, da duk abin da ya faru da abin da ya bar labari, duk sai da Allah ya ba mu labari. Da ka ɗauko tun daga wadhkur fil kitabi Maryam har zuwa wannan wurin, to za ka ga labari ne na Annabi Isa alaihi salatu wassalam, da yadda ya zo duniya, da ƙalubalen da aka fuskanta sanadiyarsa tsakanin Maryam da mutanenta, har a ƙarshe Allah ya ce to zalika Isa ibn Maryam, wannan labarin da muke baku labarin Isa dan Maryam. Qaulal haqqi, Allah ya ce magana ce ta gaskiya ake baku labari. Qaulal haqqi alladhi fihi yamtarun, magana ce ta gaskiya wannan da kuka kasance kuna shakku a cikin ta. An baku labari, labari na gaskiya, kuma labarin da kun daɗe kuna shakku a cikin al'amarin Isa, kuna cewa ba ainihin bawa ne na Allah ba, Allah ne, kun bayan Allah baku labarin da ya kasance. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin. Bayan Allah ya ƙara bada labarin Isa sai ce to lalle bai kamata ga Allah, ba zai yi ga Ubangiji ba, an yattakhidha min waladin, ya riƙi wani ɗa a ce ɗa ne gare shi. Bayan an baku labarin yadda al'amarin Isa ya kasance, to a cikinsa akwai aya da ya kamata ku gane cewa bai kamata a wurin Allah ba ya riƙi wani ɗa a ce Allah shi adda ɗa. Domin shi subhanahu tsarki ya tabbatar ma Allah. Idza qada amran, shi Ubangiji idan ya hukunta wani al'amari, amran, kowane irin al'amari, komai girmansa, komai karancinsa, idan Allah ya kaddarci ya zamo, ba wahala ce Allah bai ba. Sai an zo an kirkira, an yi kaza, an yi kaza, an gyara nan, an sha nan. An gane ko yadda Adam ke yi. Na Adam inda ya jirgi ko inda ya mota, sai an yi kaza, an sha nan, an ɗauki watanni ana yi. To shi har al'amarin Allah ba haka yake ba. Idza qada amran, idan Ubangiji ya nuhi al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Allah ya ce abin sani kadai zai ce ma wannan abin zamo, sai ya zamo. To haka ne yawa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, cewa ɗaya zamo, sai ya zamo yadda Allah yake son ya zamo. An gane ko?
Na'am.
Fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, zai ce zamo, sai ya zamo. Wa huna qala ta'ala, don haka anan sai Allah madaukakin sarki ya ce, saboda saukar wannan aya, inna masala Isa inda Allah, aka ce taron Kiristoci ne suka zo su da yawa, manya manyan malaman sun kai su guda 10. Wata ruwaya aka ce a'a, suna da yawa, illa shi manzon Allah ya kakkasa su group group ƙarƙashin jagorancin ɗaiɗaikunsu, sai aka mayar da su group ainihin 10. Kowanne yana manzon Allah tambaya. Suka ce to idan Annabi Isa ba Allah ne ba, ko kuma ba ɗan Allah ne ba, ya za a ce shi kaɗai ne aka samar da shi babu ba? Ta yaya za a samar da shi da irin wannan kuma a ce shi ba Allah ne ba? Idan ya ce Annabi Isa ba Allah ne ba, kai Annabi Muhammad, to kawo mana wanda daga cikin mutane wanda an ka halitta da irin tashi halitta. Kun gane ko? Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya bada amsa da kansa, sai ce inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam. Ai misalin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, misalin halittarsa da al'amarin da ke cikinsa na ban mamaki da irin mu'ujiza da ke cikin halittarsa, ka masali Adam, ai kamar misalin halittar Annabi Adam. Yadda Allah ya halicci Annabi Adam ba uwa ba uba, to haka Allah ya halicci Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba uba. Kine idan ma za a yi mamaki, to a yi mamakin wanda an ka halitta ba uwa ba uba. Ko ba haka ba? Don me shi ba ku ce Annabi Adam Allah ne ba? Tunda shi baya da ma uba, bai baya da uwa. Shi ko Annabi Isa an samar da uwa kafin shi, kuma uwar ta aka ainihin abin da shi. To sai Allah ya buga misali wanda mai hankali yake iya gane. Idan ka yadda ikon Allah ne da ƙudurar Allah ta samar da Annabi Adam, to ka yadda cewa lalle Annabi Isa ma ƙudurar Allah ce da ikon Allah ya samar da shi. Don haka Allah ya ce inna masala Isa inda Allah, lalle misalin Annabi Isa a wurin Allah ka masali Adam, kamar misalin Annabi Adam. Khalaqahu min turabin, Allah ya halicci Annabi Adam daga turbaya, daga ƙasa, daga laka.
Thumma qala lahu kun fayakun. Sannan sai Allah ya ce ma wannan ƙasar ta zamo yadda yake son ta zamo, ta zamo da halitta Annabi Adam. To ai yadda Allah ya ce ma Annabi Isa ya zamo ya zamo, haka ya ce ma Annabi Adam zamo ka zamo. Ko kuma yadda aka ce ma Annabi Adam kun fayakun, shi ma kalmar Allah ce, to haka Allah ya ce ma Annabi Isa kun fayakun. Abin ɗaya ne a wurin Allah, ba bambanci. Sannan in har za a yi mamaki, to a yi mamaki cikin Annabi Adam. An gane ko? Sai Allah ya ce alhaqqu min rabbika.
الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Na'am.
فإن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Na'am. Na'am. Allah ya ce alhaqqu min rabbika, abinda muke karanta maka na labarin Annabi Isa da yadda aka samar da shi da zamowarsa bawa na Allah, gaskiya ne muke gaya maka daga Ubangijinka. Don haka gaya musu tambayoyin da suke maka na samuwar Annabi Isa, suna mamaki. Sai Allah ta to gaya musu alhaqqu min rabbika, abinda ake labarta musu na sha'anin Annabi Isa wallahi gaskiya ne daga Ubangijinka. Fala takunanna minal mumtari, kar ka zamo cikin masu shakku ko kwankwanto a cikin al'amarin Isa alaihi salatu wassalam. Hada alqawlu, malace wannan magana, huwa alhaqqu fi Isa, ita ce gaskiya game da labarin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, alladhi la muhida anhu wa la sahiha siwa, labarin da babu wani labari irinsa kuma babu wani labari wanda ya fi shi inganci, don wanda ya kamata ya bada labari ne yake bada labari, shine Allah. Wa ma za ba'da al-haqqi illa dalal, shi ko babu abin da bayan gaskiya illa bata. Duk abin da aka karanta maka na gaskiya, in baka riƙe shi ba, ka kama abin da ba shi ba, to wannan ka kama ainihin bata kenan. Duk abin da za ku riko na cewa dan Allah ne, ko kuma a'a Allah ne karan kansa, ko kuma a'a wani yanki ne cikin Allah, duka wannan bata ce, domin kun bar labari na gaskiya cewa bawan Allah ne. Kuma haka ya bada labari, qala inni Abdullahi atani alkitaba. To tunda ko Allah ya bada wannan labari, to wannan shine labari na gaskiya. Abin duk an bayansa kuma ƙarya ne, kuma riko da shi bata ne. Allah ya kare.
Amin.
Bayan wannan da abin ya kai inda ya kai, to sai Allah tabaraka wa ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabbansa da masu imani da su hito a yi mubahala. Mubahala shine a nemi tsinuwa da la'anta ga duk wanda yake akan ƙarya ko wanda ke kira akan ƙarya. Bayan duk abin da suka wa Annabi tambayoyi tun daga farkon wannan sura har zuwa wajen nan da muke karantawa, tambayoyi ne da Kiristoci suke wa Annabi Muhammad, yana ba su amsa, kuma Allah yana saukar da aya ana ba su amsa. To amma duk da wannan kuma ba su yi imani ba, ba su yarda abin da Annabi ke karanta musu ba. Shine mana yace wa kana sababu nuzul hadhihi al-aya al-mubahala wa ma qablaha min awwal as-sura ila huna. Tun daga farkon sura da muka fara zuwa nan, dalilin saukata shine don a yi mubahala, saboda wafdu Najran, ƙungiyar ko tawagar mutanen Najran da suka zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce annan nasara hina qaddamu faja'alu yuhajjuna fi Isa. Yace mutanen nasara ne, Kiristoci ne suka zo inda manzon Allah suna jayayya, suna gaddama cewa su ba su amince cewa Isa bawan Allah ba ne, ba su amince cewa wato ainihin a bawa ne na Allah ba, sai dai su sun ɗauka cewa Allah ne karan kansa.
Shi ko Annabi Muhammad ya ce a'a, bawa ne na Allah, kuma manzo ne, kuma ya riga ya gabata. Wa yaz'umuna fihi ma yaz'umuna min an-nubuwwati wal ilahiyya. Suna ta bugun ƙirji cewa lalle su dai suna ganin shi Annabi Isa ya kai ya zamo Allah, Allah ne. An gane ko? To da wannan sai Allah tabaraka ta'ala ya saukar da wannan aya don ayi mubahala, ayi hito na hito, a samu hili a hito, kowa ya tara tawagarsa da jama'arsa, a ɗaga hannu a yi nemi la'anta da tsinuwa ga wanda yake akan ƙarya. Don haka sai Allah ce to ya kai Annabi Muhammad, idan ba su amince daga abin da kake karanta musu ba, faman hajjaka fihi, duk wanda ya yi jayayya da kai a cikinsa, fihi ai fi amri Isa alaihi salam, a cikin al'amarin Isa alaihi salam, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi. Menene abin da ya zo ma annabi na ilimi? Shine abin da ya zo ma annabi na cewa Isa bawan Allah ne. Ya karanta a cikin Qur'ani cewa Annabi Isa ya ce qala inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Wani wuri kuma Allah ya ce lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah wala almalaikatu almuqarrabun, da sauran wurare da Allah ya tsarkake Annabi Isa cewa bawan Allah ne. Yace to idan suna jayayya da kai cikin abin da ya zo maka na ilimi, faƙul, to ka ce musu ta'alau na da'u abana'ana, ku zo mu kirayi abana'ana ɗiyanmu, wa abana'akum da ɗiyanku, mu mu kirayi namu ‘ya'ya, mu haɗu wani hago ko wani hili inda za mu taru namu ɓangare, wa abana'akum kuma ku kirayi ɗiyanku, wa nisa'ana mu kirayi matanmu, wa nisa'akum kuma ku kirayi matanku, wa anfusana wa anfusakum, ku zo mu zo mu da kanmu, mu shugabannin addini kenan, wa anfusakum kuma ku zo ku karan kanku, ku tsaya wuri ɗaya, ai nahdurhum, mu mu zo da kanmu, fi halin mubahala, a lokacin da za mu yi wannan mubahalat, ku zo mu mu zo, thumma nabtahil, sannan sai mu yi mubahala, mu ɗage, mu tsaya mu roƙi Allah, mu sanya la'anta da tsinuwa, fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin, mu sanya la'anta Allah da tsinuwar Allah ta tabbata akan maƙaryata. Idan mu muke ƙarya akan abin da muke gaya muku na cewa Annabi Isa bawan Allah ne, kuma manzon Allah ne, kuma ya yi wasici da manzon da zai biyo bayan shi sunansa Muhammad, kuma ya yi bayanin sahabbansa, idan ƙarya muke wa Annabi Isa to la'ana Allah da tsinuwar Allah ta tabbata a kanmu. Sannan idan ku kuke wa Annabi Isa ƙarya, mu mun ce bawan Allah ne, kun ce Allah ne, mu mun ce manzon Allah ne, kun ce dan Allah ne, to muna roƙon Allah tsinuwar Allah da la'antar Allah ta tabbata akan mai ƙarya. Idan ku ne maƙaryata, Allah ya tsine muku, Allah la'ance ku. Idan mu ne maƙaryata akan abin da mun faɗa, to la'ana Allah ta tabbata akan mu. Allah ya nemi Annabi Muhammad cewa ya kira Yahudawan nan da suka zo inda yake, da Kiristocin nan da suka zo inda yake, suka yi group suka zo inda manzo Allah suna mai wa'annan tambayoyi, to ya ce a hito a yi wannan. A wannan lokaci maƙaryaci zai ruɗe. A wannan lokaci wanda ba kan gaskiya ba, ba zai yi sheto ba. Don haka Allah ya ce ma Annabi ka gaya musu. Bismillah. قال إسحاق في سيرته المشهورة وغيره: وقدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وفد نصارى النجران 60 راكبا. Wani malami yake cewa daga cikin magabata, wato akwai mutum 60 daga cikin manya-manyan malaman Najran da suka zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fihim 14.